'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk lokacin da aka ce ɗanka ya ɓata, to fa kana cikin tashin hankali har sai ran da aka ce ma ga wannan ɗan ya dawo ko ya mutu. Kai wani lokacin iyaye da yawa sukan ji daɗi bayan an ce an ga ɗansu, ko da ko a ce gawarsa ce, duk da yake suna cikin baƙin ciki, amma kuma sukan je wani nau'i na kwanciyar hankali tunda sun san mutuwa yayi. Amma a ce ya ɓata ba a san a wani hali yake ciki ba, musamman a ce wannan ɓataccen ya mace ne, ba shakka hankali ba zai taɓa kwanciya ba. Hanifa wata yarinya ce da aka sace a jihar Kano a unguwar Kawaji, wanda kwanaki ba kusan in ce kusan wata ɗaya da rabi kenan aka sace wannan yarinyar. Allah da ikonsa, na so in yi magana a kai, Allah bai nufe ni ba da in yi magana. Ranar da ta cika kwanaki 40 da sace ta, babu wani labari labarin ta baya da sati kusan ma iya kusa da baya da sati 2 kenan, ko kuma baya da kwanaki 10 aƙalla za mu iya ƙaddarawa mu ce baya da kwanaki 10. Mun ga ana ta yayata cewa yau ne ta cika kwanaki 40, har yanzu babu labarin Hanifa. Duk a wannan lokacin na yi attempting ɗin zan yi magana a kai, to komai dai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To a yau ne muka samu rahoto cewa an kashe ta, an mata kisan gilla. Hanifa, ya kai aka sace Hanifa? An sace Hanifa ne bayan tasowarsu daga makarantar Islamiyya tare da ƙawayenta. Sun taso sun taho gida, sai aka zo da adaidaita sahu, keke napep, aka ce za a rage musu hanya. Bayan an kai su gida ne, an kai su gurin da za a sauke su gaba ɗaya, sai aka ce Hanifa ta zo a ƙara ɗana ta. Abin da aka yi kenan, daga nan aka gudu da ita. Haka yaran suka labarta wa iyayen yarinyar bayan an sace ta. To abinka da ƙarar kwana a ce haka har ta faru a gurin, duk da yake unguwa ce dama da bata fiye ƙafa ba, guri ne da zan iya cewa ba jama'a da yawa haka. Kuma duk masu irin wannan dama ba zai yi su yi abin ba in sun ga cewa akwai waɗanda za su iya sa musu ido, sai sun faki lokacin da mutane ba sa ganin su. To da haka suka gudu da Hanifa, suka tsere da ita, aka yi ta cigiyar ta ba a same ta ba. Sama da kwanaki 50 ana cigiyar Hanifa. Kwatsam a yau sai muka samu rahoton cewa wai abin ban haushi malamin su ne wannan garkuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin su. Har yanzu ban tantance ba wani malamin a ciki. Rahoton ya tabbatar da cewa Hanifa an sace ta ne bayan sun taso daga makarantar Islamiyya. To a yau kuma malamin da aka ce an kama ya yi garkuwa da ita, wannan shine kuke gani a cikin wannan hoto. An ce malamin makarantar su ne. Sai dai ba a bayyana ba makarantar Islamiyya ko makarantar boko. Ko a'a makaranta ce da ake daga safe har yamma, wacce da safe malaman boko za su zo su koyar, da yamma na Islamiyya su zo su koyar. Wallahu alam. Sai abin da rahoto ya fito da shi daga baya kwaci. Ko kuma in kun ci karo da wani bayani wanda ya sami a cikakken bayani game da hakan wanda ba ni ba, kwa gani a can. Wannan shine abin da ya wakana akan Hanifa kamar yadda rahotanni suka nuna. Yaya wannan malami ya kashe Hanifa? Ya yi amfani da wasu abokansa wanda suka haɗa baki wajen sace ta. Ƙarshe suka nemi kuɗin fansa. Kasancewar ga dukkan alamu ita Hanifa ɗin ta gane shi malamin nasu ko wasu daga cikin waɗanda suka yi garkuwa ɗin, dole ta sa suka matsi zuwa ga su kawar da ita daga ban ƙasa, domin tana bayyana za ta bayyana cewa su ne suka aikata wannan abu. Makamancin dai abin da ya faru da Muhammad, yaron nan ɗan Kaduna, wanda wani tsohon korarren soja maƙwabcinsu ya ci amanar baban yaron ya sace shi, bayan uban yaron ya taimaka masa da kuɗi kimanin naira 300,000 an masa aiki. Ƙarshe kuma ya sace yaron ya garkuwa da shi, ya nemi miliyan 5, bayan kuma an bashi ya kawar da shi daga ban ƙasa. To haka aka yi wa Hanifa, suka ba ta guba a cikin shayi, subhanallah, subhanallah, ta sha shayi ta mutu. Bayan sun kashe ta, suka gina rami, suka yi gunduwa-gunduwa da namanta, suka yi wa namanta filla-filla, sannan suka gina rami suka binne. Waɗannan su ne Hausa Fulani a yau. Waɗannan su ne al'ummar Hausa Fulani, haka suka koma. Su ne 'yan arewacin Najeriya. Su ne masu zagin shugabanni, irinsu ne. Irinsu ne. Masu tsinewa shugabanni. Har gobe ina maimaitawa, a shugabannin da ake zagi, waye yake da ba da record irin wannan a tarihin rayuwarsa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan mutum an yi da shi za a ba shi kuɗin fansa. To a wajen ba da kuɗin fansar ne jami'an tsaro suka yi ram da la'antacce. Muna roƙon Allah bisa adalcinsa da ikonsa da buwayarsa ya tabbatar da tsinuwarsa dawwamammiya akan wannan bawa. Ya Allah, kar ka bar su su yi rayuwa mai daɗi. Ya Allah, kar ka bar su su yi rayuwa mai daɗi. Ya Allah, ka sa ƙarshen farin cikin su kenan. To waɗannan su ne wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya da ke ɓaɓatu da zage-zage.
Yaushe al'ummar mu ta lalace? Yaushe al'ummar mu ta gurɓace? Yaushe al'ummar mu ta koma haka? Yaushe rai ya zama ba a bakin komai ba irin haka a cikin al'ummar mu? Wannan aiki na garkuwa wanda yake ta ƙara tsamari a arewacin Najeriya, magana ta gaskiya ma iya komar da laifin kacokam akan hukunci mahukuntan Najeriya. Ina haɗa ku da Allah. Gaba ɗaya waɗanda ake cewa an kama su sun yi garkuwa sun kashe, wane ne kuka ji an ce an kashe a Najeriya? Wane ne daga cikinsu kuka ji an ce an rataye sa? Kai ka ji ma aƙalla ma a rediyo ka ji an ce yanzu hukuncin wane tuni an yanke hukunci, an yanke masa hukunci ta hanyar rataya ko wani hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda ka ji an wa haka? Wani haka za ta faru sai shekaru sun ja, wani sai shekara 2, 3 a ɗaure, wani ma sai ya yi shekara 5 ko 7 sai ka ji an ce wai an yanke masa hukuncin kisa. Bayan wasu shekaru kuma sai a ce wata gwamnati ta zo ta yafe, ko shikenan wani daga wannan hukuncin shikenan ba za ka ji abin da aka yi masa ba. Mafi yawa ma ba ka jin labarin an yanke hukuncin kisan, ɗauri ne. To shi yasa matuƙar ba za a riƙa kashe su ba, ta yaya za a zauna lafiya? Anya ko zai yiwu Amerika ta yarda da wannan shaƙiyancin a cikin ƙasarta, a riƙa yi kuma a riƙa kama masu yi, a riƙa ƙyale su, a ce wai ɗauri za a yi ko wani abu makamancin haka? Anya Faransa za ta yarda? Akwai ƙasa ko daga cikin ƙasashe irin su Ingila, Amerika, Faransa, kai ko a ƙasashen Afirka in ba Najeriya ba, wace ƙasa ake wa wannan cin kashin? Menene ya samu mahukuntan Najeriya? Tunaninsu yana tare da su ko sun samu taɓin hankali ne? A ƙasar nan tamu an kashe wanda yake ɗa ne ma na manya, domin wancan ɗan gidan na Allah da aka kashe, makasansa wani hukunci aka yi musu? Wani hukunci aka musu bayan sun zo hannu har izuwa yau? To matuƙar kuwa al'umma irin wannan ce muke rayuwa a cikinta, gwamnati tana kallo ana irin wannan ba za ta hukunta masu yi hukuncin da ya dace da dokar Allah ba, to wannan al'ummar ta cancanci tsinuwar Allah. Wannan al'umma ta cancanci ta yi ta ganin musibu, wata musibar na bin wata, wani bala'in na bin wani, kuma ta yi ta addu'a Allah ba zai amsa mata ba. Ta ina muke tunanin Allah zai ji kanmu alhalin irin wannan rashin imanin yana wakana a cikinmu? Talakawanmu za su aikata irin wannan mugun aikin na rashin tausayi, mahukuntanmu kuma ba za su tsaya haikan wajen yi musu hukunci wanda ya dace da dokar da Allah ya tanada musu ba. Wannan ita ce Najeriya. Ita ce Najeriya da ake ta ɓaɓatun siyan makamai. Menene amfanin makamai da ake siya? Menene amfanin jami'ai da ake ta ɗauka aiki? Ba su da wani amfani in dai kotu ba za ta iya zartar da hukuncin da za a yi yankewa mai aikata laifi irin wannan daidai da yanda gobe ba za a sake wannan laifin ba. Ba mu ce dole sai kun yi aiki da littafin Allah ba. A constitution ɗin me hukuncin wanda ya kashe rai? Ran fa da aka wulaƙanta yanzu, wannan mutum ne baligi mai hankali, ya san daɗin rayuwa, yana da aure watakila da mata da yara. Mutumin da kana ganin wannan ya haura shekaru 40. Ya haura shekaru 40 ya saci yarinya ƙarama, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yarinya ce miskiniya ƙarama da bata san ina kanta yake ba. Ba ta tantance waye masoyi waye maƙiyi. Bata san wa zai cutar da ita daga wanda ba zai cutar da ita ba. A wajenta kowa mutumin kirki ne. Bata san wani sharri ba, zuciyarta fes fes. Ya yaudare ta, ya kai ta wani guri da ba kowa. Ya yi amfani da guba ya kashe ta, kuma ya sassara naman ta ya binne. Kuma a ce wai wannan iya hukuncin da za a masa shine a je a ɗaure. Wannan adalci ne? Wannan adalci ne? Anya ko hukuma tana so ƙasa ta zauna lafiya a haka? Ban ce hukuma tana cewa iya hukuncin ta ɗauri ba, amma ko da an ce an yanke hukuncin kisan, har yanzu ɗaurin muke jin labari, ba ma jin labarin kisan. Ina Maryam Sanda wacce ta yi wa mijinta yankan rago, wani hukunci aka yanke mata? Muna kai kukan mahukuntan Najeriya zuwa ga Allah. Ya Ubangiji, duk wani mahukunci, kama da kan shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni, duk wani wanda yake da isa kai da mashawarci da duk wanda yake da damar ya sa a riƙa zartar da hukunci akan masu kashe mutane a ƙasar nan, bai ɗauki mata, bai ba da shawara ba, yana kallo aka ci gaba da bi. Ya Ubangiji, muna kawo kukan shi zuwa gare ka, kai mana maganinsa. Duk wanda yana ji ana wannan kashe-kashen alhalin yana da damar ya maganin abin bai ba, ya Allah, ka sanya bala'i da musiba wacce tafi irin wannan a cikin zuriyarsa, ya Allah. Ka sa ta a kan kansa cikin iyalansa, ya Ubangiji, ka hana shi rayuwa mai daɗi. Ya Ubangiji, wace irin al'umma muke ciki a yanzu? To, yanzu dai wanda yarinya ita ta ƙare, tana aljanna insha Allah, tana makarantar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma iyayenta kam suna cikin musiba mai girma, suna cikin kuka.
Mara yankewa. An yanke musu jin daɗin duniyarsu, an gadar musu da baƙin cikin da yaye wannan baƙin cikin sai wani iko na Allah. Yaro ya rashin lafiya ma akan shimfiɗa ka ya mutu, ka masa wanka, ka masa kafani, ka binne shi da hannunka, amma in ka tuna hawaye ya dinga zirara a cikin dare, ka tashi ka kasa bacci, kana ganin sa'anninsa ka riƙa cewa da yana nan da yanzu ya kai ne, kullum baya barin harshen ka. Ya kuma a ce an wa ɗanka irin wannan kisan gillar, ta ya ake tunanin za ka rayu a wannan duniya? Ya Ubangiji, ka saka mana. Ya Ubangiji, ka saka mana. Ya Allah, ka kawo mana shugabanci na gari. Ya Allah, ka kawo mana shugabannin da za su tsaya haikan wajen yaƙi da zub da jini a ƙasar nan. Su yi da gaske, waɗanda suka san ƙimar jini, ba waɗanda suka san ƙimar kuɗi kawai ba, waɗanda kawai in kaga suna ɓaɓatu akan duniya ne, amma zub da jinin ɗan adam ba su damu ba. A ƙarshe, muna jira mu ji mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara masa lafiya, me zai ce akan kashe Hanifa. Yaro aka kashe a waccan makaranta Dowen College. Wannan yaro da aka wa kisan gilla ta hanyar ɗalibai manya sun dake shi, mun je cewa shugaban ƙasa har yayi magana, ya ce ba za su bar jinin sa ya tafi a banza ba. To ga wacce aka sata aka je aka gunduwa gunduwa da ita a yankin ka arewa. Muna jira mu ji kuma me mai girma shugaban ƙasa zai faɗi akan wannan. Ya kuma hukunta, ku ji tsoron Allah. Ya kuma hukuntan mu, ku ji tsoron Allah. Wannan abin ya kyauta a ce mai girma gwamnan jihar Kano, in ma abin bai kai ga gwamnatin tarayya ba, kai ya kamata ka shiga cikin shari'ar nan. Ka shiga cikin shari'ar, ya zama da kai waɗannan mutanen suke ja, ba da iyayen Hanifa ba. Ka tsaya tsayin daka sai kaga an kawar da wannan mutum da waɗanda suke da hannu a cikin wannan aiki daga ban ƙasa. Kada kai sanya, mun san ka ya Khadimal Islam, kana ƙoƙari wajen kwatanta irin waɗannan abubuwa da suke nuni da kishin al'umma. Ka tsaya haikan sai an kashe wannan mutum. Kuma za mu ga wani munafiki ne wanda zai zo ya fitar da wannan bawan Allah daga cikin wannan kamu da aka masa bayan wannan mummunan zalunci da ya yi. Muna roƙon Allah da shi da ya aikata da duk wanda ya yi yunƙurin ya tsira ya kuɓuta ta hanyar ko a yi belinsa ko a shashantar da shari'a ɗin, Allah ka tsine musu albarka, ka haɗa su da baƙin cikin duniya da na ƙiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.